Rigar Datti, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ko sanda yana shi kaɗai baya barin ɗakinsa haka, amma yanzu ji ɗakinsa. Gadon ya gyara sannan ya yi wanka ya kwanta a kai. Bai daɗe ba barci ya ɗauke shi. Barci ya yi sosai har ya makara sallar la'asar. Sai ƙarfe 5 ya tashi. Da saurinsa ya yi alwala ya fito masallaci. Su kam su Nafi ganin an yi sallar la'asar suka shiga yin kwalliya don tafiya gidan biki. Saboda ƙawar Little ce sosai. Suna so su je da wuri don a gama ma amarya kwalliya su tafi da ita gun biki. Anko suka saka. Light purple ɗin wani yadi ne. Shi ba lace ba ne sannan ba material ba ne. Riga suka yi da skirt sannan sai head shi ma kalar kayan. Sun yi kyau sosai da sosai. Balle abin kan nasu. Little ce ta ɗaura wa Nafi sannan ta ɗaura na kanta. Nafi ta ce, "Amma ankon ya yi kyau." Little ta yi murmushi ta ce ƙawayenta ne kawai za su sa, wannan ragowar atamfar ce. Nafi ta jinjina kai sannan ta ce, "Farin mayafi za mu sa?" Little ta girgiza kai ta ce, "A haka za mu." Nafi ta kalli kanta sannan ta kalli Little ta ce, "Ta ya za mu fita a haka?" Little ta ce, "Haka ake yi ai, in ma mun ɗau mayafin sai dai mu riƙe a hannu." Nafi ta jinjina kai sannan ta zaro wani mayafinta ƙarami golden colour ta ce, "Ni dai da wannan za ni." Little ta ce, "To." Sun fito abin sha'awa don hatta takalminsu iri ɗaya ne, sai dai ba kyan kwalliya ba. Duk wanda ya kalli Nafi sai ta burge shi. Kamar yadda na ce Nafi ba fara ba ce can sai dai tana da kyau, ga shi ba ta da jiki. Sun fito suka wuce gun Momi don amsar kuɗin liƙi, in ji Little. A lokacin shi kuma Ashraf bayan ya idar da sallah ya ga kiran Momi. Hakan ya sa ya ƙarasa gunta. Yana zaune a ƙasa ta kawo mai tiren abinci ya buɗe, cikin mamakin ganin ba a nan yake cin abinci ba. Ganin ɗan wake ya sa ya gane dalilin kiran. Zubawa ya yi ya fara ci, Little ta yi sallama. Amsawa ya yi, sai dai bai ɗago ba lokacin Momi ta tashi daga falon. Wata sallamar ya sake ji bayan ta Little, sai dai wannan muryar cikin sanyi take. Ya amsa sai dai yana son juyawa kasancewar hali irin nasa ya sa ya ɗauke kai, sai dai bai ci gaba da cin abincin ba. Little ta ƙaraso cikin murna ta ce, "Yaya, kai ne a nan?" Nafi ta kalle shi ta baya gabanta ya wani faɗuwa. Yaushe rabon da ta gan shi? Ashraf ya kalli Little ya ce, "Ke wato kin girma ko? Sam ba kya ma zuwa ganina sai dai in mun haɗu a wani gun." Ta riƙe haɓa ta ce, "Ina ni na isa yaya? Kana gani Yaya Nisa sam ba ta son mu je mata wai muna takura muku. Ni kuwa ina za ka gan ni?" Bai yi magana ba ta ce, "Momi fa?" Ya ce, "Tana ciki." Da sauri Little ta yi ciki. Nafi ta ƙaraso jiki a sanyaye ta tsugunna daga ta bayansa ta ce, "Yaya, ina wuni?" Juyowa ya don ganin mai magana. Kallon mamaki yake mata. Lallai ya san fuskar nan sai dai wacce ya sani ina. She can't be. Nafi ta miƙe ganin ya ƙi amsawa sai wani kallo da yake yi mata. Ta yi hanyar waje. Da sauri ya ce, "Ke." Ta tsaya sai dai bata juya ba. Ya miƙe tsaye sannan ya ce, "Ke." Nafi dai tana tsaye bata juyo ba. A hankali ya tako zuwa inda take cikin faɗa ya ce, "Ba da ke nake ba?" Nafi ta juyo fuska a haɗe. Duk da tana shakkarsa amma ta daure ta ce, "Gani ne ba sunana kenan ba." "Mene?" Nafi ta ɗan burtso baki. Kallon mamaki ya mata ya ce, "Ba Nafisa ba ce?" Ta ƙara haɗa rai ta kalle shi ta ce, "Au, ka ma manta ni. Ka ɗauko ni daga garinmu amma ka ma manta sunana." Ta juya cikin takaici za ta wuce. Da ƙarfi ya fisgo hannunta ya jawo ta. Kallon tsoro ta mai ta ce, "Yaya, mai kake yi?" Kallonta ya ƙara yi ya ce, "Lallai ita ce," ya faɗa a ransa. A fili ya ce, "An ce min kun kusan hutu, ashe har kun yi." Ta ɗago ta kalle shi sai dai bata yi magana ba. Ya ce, "Wato yanzu makaranta ta mai da ke mara kunya ko?" Ta ce, "Mene kuma?" Yanda ta yi maganar ya sa ya ce, "Lallai yarinyar nan." Ƙoƙarin ƙwace jikinta ta yi ta ce, "Ni ba yarinya ba ce." Ya sake ta tare da cewa, "Ke ya me ya hana ki dawowa har kusan shekara 2?" Ta juya kanta gefe ta ce, "Nema na ake yi?" Ya koma ya zauna ya ce, "Ina za ku haka?" "Biki za mu je." Ya fara cin abincinsa. Ya juyo da niyyar magana ya ga ba ta nan. Mamaki ne ya kama shi ya ce, "Lallai yarinyar nan, yaushe ta girma haka? Gaba ɗaya ta ma canza kamar ba Nafin Riga ba." Ita kam tana fita ta yi ɗakinsu. A falo ta zauna ta matse hannayenta. Jikinta sai rawa yake yi, mai yasa suka haɗu? A can Little ta ganta falo zaune ta kifa kanta. Ajiyar zuciya Little ta yi ta ce, "Fina, miye hakan? Mun taho tare shine za ki taho nan ki bar ni?" Nafi ta ɗago ta kalle ta sannan ta ce, "Sorry my little, Wallahi ji ne kaina na ɗan sarawa. Cikin damuwa Little ta ce, "Ayya sannu, ko za ki haƙura da zuwa?" Kai Nafi ta girgiza ta ce, "Mu je, ni ma ina son zuwa ai, kuma kan ya ma daina." Nan suka miƙe, Nafi ta ƙara gyara fuskarta sannan suka fito. Sun zo shiga mota shi kuma ya fito daga ɓangaren Momi. Yana kallon su har suka shiga ya ɗan yi wani murmushi ya ce, "Lallai yara sun girma." Abin da ya faɗa kawai kenan ya gaba. Sai kuma suka shiga motar Little 'yar ƙarama wanda kawu ya sai mata wai murnar gama sakandare. Umma na zaune kusa da Asim a can ƙuryar ɗaki. Asim ya nisa ya ce, "Umma tana shan maganin nan kuwa?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Ai tun da muka ba ta magani ta yi ɓarin nan na tsoratar da ita akan in har ta haihu yanzu da Ashraf to fa lallai wulaƙanta ta zai yi, don kuwa maza ba sa son mace mai saurin haihuwa." Asim ya ce, "To ki dai tabbatar tana sha, don kuwa in har ta haihu da Ashraf to fa komai ba zai yiwu ba, ba za ta taɓa ba mu haɗin kai ba, sannan mu ma in muka halaka Ashraf bayan mun amshe kamfani ɗinsa da sauran dukiyarsa, in har abin da aka haifa ya girma ya gano, nan ma kin ga akwai matsala." Umma ta jinjina kai ta ce, "Kar ka damu da wannan, amma ni kam har yanzu fa hankalina bai kwanta da wannan wasiyar da ya bata ba." Asim ya ƙura wa ƙasa ido sannan can ya ce, "Ƙarya yake yi, ai ni da farko na yarda, sai da na ga wani murmushi da kawu ya yi bayan ta kawo mai, haka kawai jikina ya ban ba haka ba ne. Sai daga baya na yi tunani ta ina mutumin da zai mutu zai bar wasiyar kuɗi kawai." Umma ta jinjina kai ta ce, "Ni ma yanda na ga babanka na yi ne ya sa na san ba haka ba ne, sannan na san halin Yaya sarai, ba zai ba da kuɗi kawai haka ba." Nan suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu. Ni kam na ce Allah ya kyauta, dama ita zuciya kowa da irin tasa. Su Little kam an ɗauko amarya suka wuce inda za a yi event ɗin. Suna tafe ana hira saboda duk ƙawaye ne. Nafi ma yanzu ba ta kunyar shiga hira har suka isa. Gari ya yi kyau. Bayan amarya ta zo ne aka fara gudanar da shagalin biki. Nafi tana zaune daga gefe ganin yadda 'yan mata ke ta rawa, su Little ma an zage sosai. Nafi dai tana gefe riƙe da wayar Little tana daddannawa. Tunanin kiran Perry ne ya zo mata. Nan ta miƙe ta ɗan matsa kaɗan daga inda ake shagalin. Daga can Perry ta ɗauka nan suka shiga hira. Tana nan a tsaye suna waya sai dai bata san sanda ta kalli gun idanuwansa na kanta. Hakan ya sa ta fara tsarguwa. Daga gani shi ma gun bikin ya zo. Yana zaune a kan motarsa. Ganin kallon ya fara isar ta ya sa ta matsa daga gun. Bayan sun gama waya Nafi ta juya da shirin komawa. Ganin mutum ta yi kawai a bayanta, tana juyawa suka haɗa ido. Nafi ta zaro ido cikin mamaki ta ce, "Malam lafiya?" Wani lallausan murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." Ta kalle shi cikin mamaki sannan ta ɗan motsa baki a hankali ta ce, "Tare da naka amma don Allah kar ki kore ni, kar kuma ki nuna ba kya so na daga ganina yau ɗaya." Nafi cikin mamaki ta kalle shi, sai dai har ƙasan ranta ya so sa ta dariya yanda ya yi. Ya ci gaba da cewa, "Sunana Al'amin, masoyin wannan yarinyar." Juyawa ta yi bayanta don ganin wacce yarinyar. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Ina kike dubawa bayan ga ta nan a tsaye?" Nafi ta harare shi, yanzu kam ta gane da ita yake yi. Ya ɗan riƙe kunnuwansa ya ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, da alama na ɓata miki rai." Nafi ba ta san sanda ta yi murmushi ba ta ce, "Ba wani ɓata rai, sai dai ka yi haƙuri, ni matar aure ce." Gani ta ya hau dariya ya kalle ta ya ce, "Matar aure? Wow, na gode. Da alama da wuri za mu yi aure in killace ki a ɗaki." Nafi ta maka mai harara. Da sauri ya ƙara riƙe kunne ya ce, "Ta ya za ki ce min ke matar aure ce, ina mijin?" Shiru Nafi ta yi a ranta ta ce, "Ina fa yake, yana can gun matarsa." Al'amin ya yi murmushi ya ce, "Please ki amince da ni. Zan kula da ke yanda ba kya tunani. Ni ɗan Katsina ne, sannan ƙanwar maman yarinyar da ake aurenta ne." Nafi ta kalle shi sannan ta ce, "Lallai ya yi kyau." Hannunsu ya haɗe guri ɗaya ya ce, "Don Allah sunanki?" "Fina." Abin da ta faɗa kenan. Ya ce, "Wow, nice name. A ina kike?" Ta juya kai ta ce, "Zan koma ciki." Ba ta jira amsarsa ba ta fara tafiya. Biyo ta ya fara yi sai da ta juyo ta ce, "Don Allah Al'amin ka ƙyale ni." Kansa ya shafa ya ce, "Kai, na ji daɗi ɗan sake kiran sunana." Ta ƙara hararsa sannan ta juya. Ta ji daɗi sosai da ta ga bai biyo ta ba. Haka kawai ta ji ta saki murmushi. Sai da aka gama wajen isha'i sannan suka fito za su tafi. Suna fitowa ya taso ya ƙaraso gunsu tare da yi musu sallama. Little ta amsa tana mai kallon sani, sai dai ta rasa a ina ne. Ya ce, "Little manya, Can na ganki ai kina ta rawa ana bikin Aminiya. Little ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ya Al'amin, bingo." Ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Yaya Al'amin, ashe kai ne? Ni fa in ce na rasa ka sam, ashe ka zama babba. Ko a hanya na ganka zan yi wahalar gane ka." Ya harare ta ya ce, "Haba Little, a gaban Sweet Fina kike faɗar hakan?" Ta kalle shi sannan ta kalli Nafi da ta juya kanta ta ce, "Yaushe ka ganta?" Ya ce, "Ga ta nan sai wulaƙanta ni take, ashe ƙawarki ce." Little ta kalli Nafi ta ce, "Fina, ɗan uwan namu kike wulaƙantawa?" Nafi ta kalli Little kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Wallahi ina zuwa na ajiye su Hajiya na dawo don in kai ta gida." Nafi ta harare shi ta ce, "Cewa na yi zan bi ka?" Ya ƙara haɗa hannayensa ya ce, "Little, please." Little ta juya da sauri ta shige motarta ta ja ta yi gaba tana dariyar mugunta. Nafi ta saki baki tana kallon Little cikin mamaki. Al'amin ya kalle ta ya ce, "Sweet Fina, da alama dai ni ɗin nan ni ne zan kai ki." Ta juya kai cikin takaici ta ce, "Da wa ya ce ka zo nan ma?" Ya ce, "Matata tana guri, ba dole in zo ba." Nafi ta kalli agogon hannunta, ƙarfe 8, ga gun duk ba mutane. Katse ta yi da cewa, "Please Sweet Fina, ki taimaka. Ai in dai gidan su Little ne na sani." Nafi ba don ranta ya so ba ta ƙarasa gun motar. Ta shiga rai a ɓace. Tana shiga ya zuge gilas tare da kunna mata AC. Ita kam kanta ta maida gefe tana kallon waje. Sun fara tafiya shi kaɗai yake yi mata magana. Ganin ba ta da niyyar kula shi ya sa ya yi shiru. A daidai ƙofar gidan ya yi fakin. A wannan lokacin kuma Ashraf ya fito kenan zai fita. Kallon motar ya yi cikin mamaki. Har zai wuce sai ya ga alamar mace ce a ciki. Ba dai Little ba ce. Abin da ya zo mai kenan. Hakan ya sa ya ja motar ya yi fakin a gefe. Ita kam Nafi ta zo fita ya sa lock, cikin mamaki ta kalle shi. Ya kashe mata ido sannan ya ce, "Sweet Fina, shi kenan ba ko sallama?" Nafi ta ɗan turo baki ta ce, "In na fita ai zan yi ma." Kai ya girgiza alamar a'a. Sannan ya miƙa mata wayarsa ya ce, "A'a, na yafe, lambarki kawai nake so." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Sorry Al'amin, sai dai ba ni da waya." Kallon mamaki ya yi mata ya ce, "Mene? Shi kenan wato don ba kya son ki bani lambarki shi ne za ki faɗi haka?" Kai ta girgiza alamar a'a ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, ba ni da ita ne." Kallon mamaki ya yi mata. Shi kam Ashraf ya cika fam. Me Little take a cikin mota har yanzu? A zuciye ya fito ya zo ƙofar da take, shi kuma daidai lokacin Al'amin ya cire SIM ɗinsa na MTN. Ya bar kulo ya miƙa mata wayar ya ce, "Ga tawa, akwai SIM a ciki, ba wanda ya san ni da SIM ɗin, ni in na fita na sai wani." Kallon mamaki take mai. Za ta yi magana suka ji an ƙwanƙwasa gilas ɗin motar inda take. Al'amin ya zuge cikin mamaki. Cikin tsananin mamaki Ashraf ke kallon Nafi. Ransa ya kai ƙololuwa gun ɓaci. Ita kam tun da ta gan shi gabanta ya shiga faɗuwa. Al'amin ne ya katse mugun kallon da yake mata ya ce, "Yaya, ina wuni?" Wani kallo ya buga mai ba tare da ya amsa mai ba. Ya kalli Nafi cikin tsananin takaici ya ce, "Kin fito ko sai na karya ki?" Motar ta buɗe za ta fita Al'amin ya sake cewa, "Sweet Fina, ga shi." Juyowa ta yi ta kalle shi, haka kawai ta ji tana son amsar wayar yanzu a gaban Ashraf. Hannu ta sa ta amsa sannan ta ce, "Na gode," kawai ta yi waje. Ta gabansa ta raɓa ta wuce. Har yanzu gabanta faɗuwa yake. Ashraf ya bi ta da kallo rai a ɓace. Hannu ya sa ya riƙo ta da ƙarfi ya ce, "Abin da aka koya miki kenan a makarantar?" Idanuwanta ne suka ɗan cicciko, ta daure ta ce, "Me na yi, yaya?" Ya yi wani murmushin takaici ya ce, "Me kika yi? Ke har kin kai ki zauna a motar namiji ku zuge gilas, ku kuma daɗe a ciki?" Nafi wacce hannunta ke mata raɗaɗin riƙon da ya mata ta ce, "Kawo ni ya yi daga gun biki." Zai yi magana ya ga hawaye sun zubo mata. Cikin rawar murya ta ce, "Yaya, hannuna." Kallon hannun ya sai a lokacin ya kula da yacce ya matse mata hannu sosai, ga agogo a gun. Nan ya sake mata hannu. Agogon kuwa har ya ji mata ciwo. Mamakin kansa ya shiga yi. Ya juya da sauri ya shiga motarsa ba tare da ya kalli inda take ba. Nafi kam agogon ta cire ta bi ciwon da kallo. Lallai ta yarda Ashraf baya ko ɗigon santa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Ta juya a hankali ta yi ciki. Tana shiga ta cillar da wayar a kan gado tana kallon Little tana mata dariya ta wuce toilet. A gaban madubi ta tsaya bayan ta yi alwala ta kalli kanta, a cikin ranta ta ce, "Dama ke ma kin yi laifi tun farko. Kin fi kowa sanin Ashraf ya fi ƙarfinki, me ya kai ki?" Hawayenta ta share sannan ta fita jiki a sanyaye. Bayan ta yi sallah Little ta dame ta da zancen Al'amin. Ita kam shiru kawai ta yi. Dama ba ta kunna wayar ba balle ma ya kira ta.
Ganin ta ƙi kula ta ya sa ita ma Little ɗin ta yi shiru. Ita kam Nafi kwanciya ta yi kamar mai barci, sai dai ranta fal yake da tunani kala-kala. Shi kam Ashraf, yana shiga mota ya yi wani hucin takaici. Meye nashi na zaƙewa haka? Wata zuciyar ta ce to yarinya ce ƙarama ko karatu ba ta gama ba, ko kunya a ce tana zama da saurayi a mota? Ai amana ce ita a gunsa, shi ya ɗauko ta daga wani garin dole ne ya kula da ita kafin mazan zamani su hure mata kunne. Ya ɗan bugi sitiyari kaɗan ya ce, mai yasa ne haka a gaban wannan yaron? Salon ya raina ni. Ya ƙara jan tsakin takaici. Haka ya gangara gun abokinsa na gun aiki da zai amshi takardu ransa duk a jagule. Washegari Nafi bayan ta tashi daga barci ta fita zuwa kicin. Nan suka gaisa cikin farin ciki da kewar juna. Ta zage ta shiga taya su ayyukan gidan. Sun gama ta fito kenan suka yi kicibis da Umma. Haɗa rai Umma ta yi ta ce, ke wace ce a kuma wane dalili kika shigo mana kicin? Nafi ta ɗan rusuna kaɗan ta gaishe ta sannan ta miƙe tsaye ta ce, Umma baki gane ni ba? Umma ta ɗan haɗa rai Nafi ta ce, ni ce fa Nafi. Umma ta ƙara kallon ta ba shakka ita ce. Ta ɗan harare ta ta ce, uban me kike a nan? Ba dama kina makaranta ba? Nafi ta ce, ai dama ana hutu ni ce dai kawai ban dawowa. Umma ta ƙara haɗa rai ta ce, to yanzu gulma ce ta dawo da ke ko me? Nafi kan murmushi ta saki don ita kam bata ji haushin kalaman Umma ba. Ta kalle ta ta ce, Umma na shiga ciki. Ran Umma ya ɓaci, ganin yadda yarinyar ma bata kula ta ba. Gashi ta san yarinyar da take 'yar riga yanzu ta girma. Gashi dai ba wanka ta yi ba amma ga ta tsaf, ba kamar wannan kucakar ta da ba. Umma ta juya cikin takaici da niyyar lallai sai ta sa an kori yarinyar nan kafin ta zamar musu masifa. Nafi kam har ta yi gaba ta tsaya tare da juyowa ta bi Umma da kallo. Kai ta girgiza ta juya za ta wuce ta hango Asim ya nufo Umma da sauri kamar zai faɗi ƙasa. Kallon yadda yake baza sauri take da alama akwai maganar da yake son isarwa cikin gaggawa, shi ya sa yake wannan saurin. Umma tana hango shi da ganin yanayinsa ya sa ta yi hanyar ɓangarenta da sauri ita ma. Nafi har ta juya za ta koma ɗaki ta ji sam hankalinta ya kasa kwanciya. A hankali ta tako ta zo wajen, ɓangaren Umma, sai dai ta rasa ta yaya za ta yi ƙaryar da za ta shiga. Shiru ta ganin ba halin shigar ya sa ta juya da niyyar komawa. Asabe mai aiki a kicin ta hango ta nufo gun riƙe da tire babba da kuloli a kai. Nafi ta ƙarasa gunta da sauri ta ce, Asabe ina zuwa? Asabe ta ce, Umma zan kai wa kumallonta. Nafi ta amshi tiren ta ce, bar shi ni bari na kai mata dama ciki zan shiga. Cikin rashin damuwa Asabe ta bata tare da kaɗa kanta ta koma inda ta fito. Nafi kam da sauri ta nufi ƙofar Umma. Gabanta kam sai dukan uku-uku yake saboda tsoro. Sai dai ta rasa dalilin da ya sa zuciyarta ke ta tunzura ta akan lallai ta shiga. Murɗe ƙofar ta yi a hankali ta shiga da sallama. Ciki-ciki ta yi ta. Ba ta yi mamaki ba don dama ba ta sa a ranta za ta gansu a falo ba. Nan ta wuce cikin tsoro ta ajiye tiren a kan dainin. Sannan ta kalli ɗakunan da ke falon guda biyu. A ina suke? Abin da ta faɗa kenan a ranta. Lallaɓawa ta yi ta ƙarasa ɗakin farko tare da sa kanta a jikin ƙofar kamar munafuka. Jin alamun rashin mutum ya sa ta ƙarasa ɗayan. Zuciyarta sai ƙara tsananta take da faɗuwa. Wannan karon ba ta sa kanta a ƙofar ba. Tana zuwa jikin ƙofar ta ji ɗakin ta ji cikin faɗa wanda ya sa ta tsorata ta ji muryar Asim ya ce, Umma ni kam baƙin ciki kashe ni zai yi. Don ni kam in dai har na ci gaba da ganin Ashraf to fa lallai ina ji zan bar gidan nan. Gaban Nafi ne ya yanke ya faɗi, me kenan? Ta faɗa a ranta. Kafin ta nemo amsar tambayar ta ta ji Umma ta ce, ni ɗin ce maka aka yi farin ciki nake in na gan shi? To amman ya za ka yi? Cikin faɗa Asim ya katse Umma da cewa, yanzu sam 'yan gun aikinmu ba sa karrama ni, magana ma ba yi min suke yi ba. Sannan yanzun nan abokina na gun aiki ya sanar da ni cewa shareholders na kamfani ɗin sun yi mitin akan a dawo da Ashraf a matsayina, in ya so ni sai a rage min matsayi. Ni fa wallahi in ba ku yi wasa ba zan yi aika-aika. Umma ta gyara zama ta ce, Asim ka yi haƙuri, a bi maganar nan a hankali. Cikin zafin rai ya ce, a hankalin me? Ni wallahi har 'yan daba na kira kafin na zo nan na sanar da su. In ya fito aiki anjima su tare shi su kawar min da numfashinsa. Jikin Nafi kam rawa kawai yake, har tsuma take yi saboda tsananin tsoro da fargabar abin da yau kunnenta yake jiye mata. A tsorace ta juya cikin tsananin tsoro da firgici ta yi waje, har ƙafar tana harɗewa ta faɗi ƙasa. A ɗaki kam Umma ta kalli Asim ta ce, Asim, yau Lahadi na ga ba aiki.
Asim ya wani murmushi ya ce, ai shi zai je saboda akwai wani project da suke yi shi da 'yan team ɗinsa. To masu.